Jaruman gidan hada-hada. Kun yi bajinta sosai.
Ba na fa shan shisha a zahiri. Iya a fim nake sha. Shi ma gidan hada-hada ne. Ba yanda na iya da su. Na ce ni ɗan shaye-shaye.
To Amina, me za ki ci?
Ni dai daman ba na sha a zahiri, ba na sha ma a ɓoye. A gidan hada-hadan ma an sani ni gaskiya ban goge ba har yanzu.
Kai fa?
To jama'a, kun san da ganin yadda nake riƙe ta ma ban iya ba. To amma saboda acting kuma da biyayya, ko ba haka ba ne ba? Gidan hada-hada.
To.
Ya sha ya yi mankas. A duk wanda ya ce gidan hada-hada idan ya shigo ko bai iya abu ba sai ya iya ta.
To jama'a, ba sai fa mun ba ƙwaƙwalwa aiki ita ma saboda wannan fim ɗin.
Masu kallon mu, ga jaruman gidan hada-hada. To, me za ku ce da wannan fim ɗin gidan hada-hada?
Masu kallon mu da masu sauraron mu, muna sallama irin ta addinin musulunci. Salamu alaikum, muna yi wa 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu sallama. Ga mu ga Hajiya Sadiya ko?
Eh, haka ne.
Madalla, wacce take babba ce, jaruma ce daga cikin wannan shiri namu na ɓangaren Gidan hada-hada.
Gidan hada-hada.
Su haka kamar muna magana ke ɓangaren shirin hada-hada ɗin nan. Kin san shi har abada mutumin da yake wannan sana'a, wani zai ɗauke ka mara kirki, wani zai ɗauke ka mai kirki, wani zai ɗauke ka mai kula da addini, wani kuma zai ɗauke ka kamar baka kula da addini.
Haka ne. Haka ne. Eh, sannan kuma babana, idan ka fito a wata karakta ɗin ko na banza ko na wani abu haka, to mutane suna ɗauka wai da gaske ne.
Ba su ɗauka cewa faɗakarwa ce
Ba su ɗauka cewa faɗakarwa ba ne.
Na'am.
Mu kuma muna ƙoƙari ne mu faɗakar, amma waɗanda ba su san menene fim ba sai suke zagin mu. Amma kuma ba za ka gane cewa fim sana'a ba ce sai ka shigo daga ciki.
Na'am.
Ka gani da farko daga gida, mu ɗan uwa suna cewa menene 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 dai, sai daga baya dai suke ganin abun. Sannan har yau idan zan taho location, wani zubin ma ƙanwata takan zo, ƴan uwana. Akwai lokacin da na ce, "Mama, ya kamata ki zo ki share mu idon ta ma ki san dai sana'a muke yi, ba wai shashanci muke yi ba."
Kilina. Kilina. Kilina.
Na ɗauko ta ta gani, ta ce Allahu akbar.
Kilina. Kilina.
Ashe
Shiga tsakiyar can mu ga.
Ta ce Allah sarki, yadda na ɗauko mamana. Na ce, "Mama, mutane suna ta ce an ce Yawwa.
Kin ga kankat kenan. Na'am.
Mutane na ce mutane suna cewa ai iskanci muke yi, kaza muke yi, kaza muke yi. Na ce, "To mama, ina son ki zo ki ga yadda ake abun nan."
Na'am.
Sai mama na ta ce, "Kai, ashe abun ma da za ku faɗa gaya muku ake yi." Yana nan a script a rubuce.
Gaskiya ne Hajiya, Mai saurare, mun gama da mace, za mu magana da Kilina.
Yawwa.
Malam Kilina.
Na'am.
Me za ka ce a game da wannan ɓangare na wannan ayyuka da ake ta fama da shi?
Ai babu da abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Gidan hada-hada, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya Allah.
Mu wannan fim ɗin babu abin da za mu ce, saboda babu fim a wannan shekara 2022 wanda ya ba da mamaki ya burge, kuma muka yi aikinsa cikin daɗin rai ba ƙalubale.
Kwanciyar hankali.
To me za mu ce wa Allah? Ai sai dai godiya, sai dai Allah ya ƙara wa annabi Ko ba haka ba ne?
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Na yi farin ciki saboda tunda na zo aikin nan ni ba fushi. Kullum in dai na zo aikin nan na gidan hada-hada sai dai cikin farin ciki, kuma masoya dan Allah a ci gaba da bibiya.
Kuma ina da tambaya dai har ila yanzu Allah, sai dai kuma a ɗan yi haƙuri.
A to.
Misali, tun da aka fara wannan aiki, menene ƙalubale da aka taɓa hawa kansa a wannan aiki?
Kai, ni dai babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya, Allah kuma ya ƙara wa annabi daraja. Yau in na ce tun da na zo aikin nan ga wanda ya ɓata min rai, mai ƙarya. Ko ba haka ba ne? Tun da na zo kullum duk ranar da zan fito aikin gidan hada-hada, to zan zo cikin farin ciki, zan koma gida kuma cikin farin ciki. Kafin me za mu ce da Allah? Ai sai dai godiya. Kuma ga aikin muna tafiya.
Muna godiya.
Masoya, ku ci gaba da bibiyar mu, yanzu ma muna on set.
Gaskiya ne.
Don wanda za a saki a wannan sati mai zuwa, to sai ya fi na wannan sati fa. Aikin mu fa in an saki na wancan satin ka ji daɗin sa, to na satin gaba ba sai ya fi na satin da ya wuce daɗi masa.
Ga wani saurayi, muna so ka faɗi sunanka kuma ka faɗi irin acting ɗin da kai daga cikin wannan aiki da ake yi. Kuma muna da buƙatar ya kasance cewa mai saurare ka manta, kai yake saurare kuma kai yake kallo ta wannan tasha. Menene za ka ba mu bayani a kansa?
To, da farko dai sunana Muhammad Abubakar.
Na'am.
Wanda kuka fi sani da Ɗan Asabe a cikin shirin Daɗin Kowa. Mutumin kirki ne a Daɗin Kowa, mutumin kirki ne a fim. Kar ku ga ina shan shisha, ba na sha. Kuma kai da kake cewa baka da ƙorafi, ƙarya kake. Abinci aka baka babu nama da fara a ciki.
Abba.
A ƙarya kake, ƙarya kake, kai kake cin fara, ni ba ni nake cin fara ba.
Abba.
Wannan filin namu ya koma gidan da Ita tambaya ce muke yin ta fahimta domin mai saurare da mai kallon ka ya san menene kai kuma wani abubuwa kake aikata a cikin.
Eh, ai yanzu
Gaskiya ni dai a cikin fim ɗin Gidan Hada-hada ba na so Allah ya ɗaura min irin halin da na tsinci kaina a cikin
A duniya, a duniya, a duniya.
Sabida gaskiya na yi yaudara a ciki. Na'am. ‘Yan mata kala kala, iri iri. In dai mace za ta bani.
Wato kai ba za ka bata ba kenan, sai dai ita ta baka. Irin gudunmawar da ka bayar kenan.
A fice mana baba.
A taƙaice dai.
A fice kake ba.
Saboda haka to alhamdulillah muna godiya. Ga wani babban jarumi mai gayya mai aiki kuma babban duma inda ka kai inda aka tada kai sai fafa. Uwar zuma ki tashi a biki. Saboda haka yanzu mu ji abin da yake daga cikin wannan aiki naka.
Ina za ka
Irin abubuwan da kai da gudunmawar da kake bayarwa da abubuwan da kai da mutanen da suke taimaka maka za ka yi godiya to domin lokacin ya kusa.
Duk wanda ya shiga fim ɗin Gidan Hada-hada ya gode wa
Gaskiya ne.
Dan fim ɗin Gidan Hada-hada duk wanda ka gani a ciki to Allah ne ya kira shi. Ya ba shi iko har ya zo fim ɗin cikin Gidan Hada-hada. Kuma gaba ɗaya kuma fim ɗin Gidan Hada-hada babu abin da zan ce akan fim ɗin Gidan Hada-hada sai dai Allah mun gode ma. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Kuma duk wanda yake buƙatar shiga cikin fim ɗin nan ƙofa a buɗe take.
To saboda haka jama'a masu sauraron mu muna godiya, iya inda za mu tsaya da wannan hirar kenan tamu, sai nan gaba idan Allah ya kai mu za ku sake ji mu da wasu sababbin jarumai. Salamu alaikum.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa? Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan, kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi, su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ko ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Irin matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya. Wacce wace irin ya kike?
Action!
Mene ne haka? Abu na san magana wannan kuɗi wannan ne dole ka yi haƙuri a
Ke ni ma ba na yi wannan kwale-kwalen yaran ba. Ta ba ka kiran kai ta ba ka kiran kura kwara kuma ta ƙasar abu ta gurguzun bai. In ban yi ganga da ke ba Allah ya tsira. Da yake ba yar mutunci wacce kin raina ma hankali kin mai da ni ta Masar basirati. In tattaro kuɗi in kawo miki zuwa ne sai daga jakin kaka na fara kawo miki.
Aburo to ni ya bi a beg na a beg ka yi haƙuri.
Sai in burma miki mari wallahi.
Dole zuwa na ka yi haƙuri.
Ni ba zan baki wayan ba ke sai na makala miki shirin saka wallahi.
Kai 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 kai, haba haba dan mur lafiya wai ta ba ma daga sound.
Zumbudi zumbudi ka ba su.
Yake faruwa da
Anti? Na'am. To yanzu idan wannan gwamnatin ta ƙare, ya zami?
Asha, shakuruminki ƙanwata. Ga mu da damuna ba ta mugunta. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna muna ta faman roƙonsa ya fito mana takarar gwamna kuma ya amince. Zai fito mana takarar gwamna. Kin ga koda wannan ya tafi, ai ga makwafinsa. Ayya, ƙanwata baki iya buɗin ba, bari in taya kiki ga yadda ake. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamna. Allah ya baka sa'a sai Gawuna.